الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yanzu da muke magana ranar Litinin ce da ta daidai da 29 ga watan Almuharram, hijira na da shekara 1435, daidai da 2 ga watan Nuwamba shekara ta 2013. Disamba, 2 ga watan Disamba shekara ta 2013. Wannan shine kaset na biyar daga cikin jeren giyar karatun littafin Sabilun Rashad fi Hadi Khairul Ibad, wato tafsirin Malam Taqiyuddin Hilali, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Mun karanta muƙaddimar shi malamin, wadda kamar yadda ne bayani mun kasabta karatun littafin nau'i biyu ne. Akwai muƙaddima da Malam Mashhur ya yi, wanda shi ya ta haƙiƙi da takhrijin wannan littafi. Akwai kuma muƙaddima da shi Malam Hilali ya yi wa littafin nashi. Wannan muƙaddima, bayan mun karanta, mun ji cewa manufar rubuta littafin shine tafsirin ayoyin da ke bayanin tauhidin Allah a cikin Alkur'ani, da kuma bayani dangane da ainihin wato madogarar shi da ya ce mafi girma ita ce tafsirin Ibnu Kathirin, saboda matuƙar muhimmanci da yake bayarwa da tauhidi, da kuma bayani akan cewa har wa yau zai mai da tafsirin ainihin Ibnu Jarir na Tabari a matsayin madogara ta biyu, wadda nan ma zai rinka tsotso maganganu na tafsirin malamai daga cikin waɗanda su gabata. Dangane da ta'aliki da nake yi akan me yasa ya dogara da tafsirin ainihin Al'imamu Ibnu Kathirin cewar saboda tauhidi, to sai na ga cewa wajibi ne in yi amfani da wannan damar ko da da ishara in ɗan yi muku wasu faɗakarwa dangane da da yawa daga cikin littafan tafsiri waɗanda alhamdulillah Allah ya tara mana su a makarantar nan. To don kada wani ya ɗauka duk tafsirin da ya gani a Darul Hadith tafsiri ne salafi, shi yasa muke ɗibo waɗannan tafsirai ɗaya bayan ɗaya, muna ainihin takaito bayanai dangane da su, ba don kuma ba domin ainihin wato mu isar da amana ta ilimi dangane da abin da ya shafi waɗannan ainihin littattafai na tafsirai. Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu daga dukkanin abin da yake kuskure ne ko kuma ba daidai ba ne, musamman dangane da abubuwan da suka shafi aƙida ko kuma manhaji na Ahlus Sunna wal Jama'a as-Salafiyun. Allah Maɗaukakin sarki ya ƙara musu yarda. Na yi magana dangane da wasu littafai na tafsiri, musamman tafsirin ainihin wato Zamakhshari, wanda yake tafsiri ne na ainihin Mu'tazila, da kuma irin bayanin tafarkin shi, da tafsirin Razi, wanda shi kuma Razi ya yana barbare yanyawa ne shi, yana da mu'tazilanci tattare da shi, yana da abubuwa na zindiƙanci ma a cikin tafsirin, sannan ash'ariyanci da ta'awili da ilmul kalam. To wannan babbar daba ce dangane da ainihin wato tafsirin shi. A yau na so zan yi magana insha Allah ta'ala dangane da tafsirin Al'imamu Ibnu Atiyya, Allah maɗaukakin sarki ya gafarta mishi. Wannan tafsiri an yi mishi bugu da yawa. Na daga cikin bugun gawan ɗaya daga cikin wanda muke da shi a makarantar nan, Al-Muharrir Al-Wajiz fi Tafsir Al-Kitab Al-Aziz li Abi Muhammad Abdul Haq ibn Atiyya Al-Andalusi. Al-Imamu Abdul Haq ibn Atiyya Al-Andalusi ya rubuta wannan littafi Al-Muharrirul Wajiz fi Tafsir Al-Kitab Al-Aziz. Menene matsayin wannan tafsiri dangane da ayoyin tauhidi, musamman ayoyin al'asma'u wa sifat? Kamar yadda in ba a manta ba, ina karanto mana daga wannan littafi ne na ainihin wato Malam Muhammad ibn Abdurrahman al-Mighrawi, Allah maɗaukakin sarki ya saka mishi da alkhairi. Gashi a cikin mujalladi na biyu na wannan littafin a shafi na 860. Kamar yadda na ce, ya yi wa littafin lamba ne ta gaba ɗaya, tun daga mujalladi na ɗaya har zuwa na huɗu duk lamba kawai ya wuce da ita. A cikin shafi na 860 yake cewa: Ibnu Atiyya wa kitabuhu Al-Muharrir Al-Wajiz fi Tafsir Al-Kitab Al-Aziz, tarjamatuhu. Tarjamatuhu, zan tsaya, zan ɗauki lokaci in karanta tarjama shi wanda za ta sa a yi wa littafin kyakkyawar fahimta, sannan sai mu tafi zuwa ga maganganun da za su biyo baya. Malam ya ce Abu Muhammad Abdulhaq Ibn Atiyyat al-Andalusi al-Gharnati, mutumin Granada ne, wato mutumin ƙasar Al-Andalus. Min mashahiri ulama al-qarni sadis fil Andalus, yana daga cikin shahararrun malamai na ƙarni na shida a ƙasar Andalus. Imtahana mihnat al-qada zamanan tawilan, bal asbaha yulaqabu bil qadi. Ya karɓi aiki na alƙalanci kuma ya daɗe yana alƙalanci har aka koma a nemi shi laƙabi da alƙali. Mala yake cewa ishtahara bi fasahatihi wa diqqati ibaratihi, kuma ya shahara yana da fasaha, sannan wajen magana yana lura da kalmomin shi da yake faɗi keke da keke. Lahu khibra bi ilmil kalam wa fanniyatihi, ya goge da ilmul kalam da kuma fannoni na ilmul kalam, abin da ya shafi mantiki, falsafa da makamantansu. Ittakhadhahu almutaakhiruna masdaran lin-naql min tafsirihi ila tafasirihi. Waɗanda suka zo bayan shi sun riƙe tafsirin shi a matsayin babban madogara wadda suke ɗibo maganganu daga cikin tafsiran shi, daga cikin tafsirin shi zuwa cikin nasu tafsiran. Malam yake cewa wa qad damma mu'zama tafsirihi Abu Abdullahi al-Qurtubi kama sayati al-kalamu alayhi. Al-Imam al-Qurtubi, in ba ku manta ba, mun riga mu mun yi magana akan shi, a inda muka ce wani lokacin yana da ɗabi'a ta rashin tace abubuwa, kawai yana ƙoƙarin kwafowa ne ya dumping ya zuba a cikin littafin shi, musamman yadda na bada labarin irin yadda yake wa tafsirin Ibn al-Arabi, Ahkamul Qur'an, yakan ɗibo abubuwa kawai sai zubo su ba tare da ya tace ba. Haka yewa wannan tafsirin na Al-Muharrir Al-Wajiz, yana ɗibo abubuwa da yawa daga cikin wannan tafsirin sai jibga su a cikin tafsirin shi. Bal kathiran ma yanqulu ibaratahu wala yansibuha ilayhi, wala yunsibuha ilayhi, wala yansibuha ilayhi. So da dama yakan ɗibo maganganun Ibn Atiyya, kuma ma ba ma ya danganta maganganun zuwa ga Ibn Atiyya, sai kai in kana karanta sai ka ɗauka kamar shi Qurtubi ne ke da waɗannan maganganu. ضاها الزمخشري في الشهرة بالنسبة إلى تفسير الأشاعرة. Yadda Zamakhshari ya shahara a wurin Mu'tazilawa da waɗanda ke ɗibo maganganu da gare shi ko, to haka shi kuma Ibnu Atiya ya shahara a wurin Asha'ira. Zakarahu Ibnu Taymiyya fi ba'd fatawihi. Ibnu Taymiyya ya yi maganar Ibnu Atiya a wasu fatoyi nashi. Faqala, ya ce wa tafsir Ibnu Atiya wa amsaluhu ittaba'a atba lis-sunna wal jama'a wa aslam min al-bid'a min tafsir Zamakhshari. Yace gaskiyar lamari, tafsirin Ibnu Atiya, in dai ana magana a gwada shi da tafsirin Zamakhshari ne Alkashaf, to tafsirin Ibnu Atiya ya fi bin sunna, ya fi kuma lazimta jama'an musulmi, ya fi kuma sauƙin bidi'o'i fiye da tafsirin Az-Zamakhshari. ولو ذكر كلام السلف الموجود في التفاسير المعثورة عنهم على وجهه لكان أحسن وأجمل. ابن تيمية يتي كي ina ma dai da Imamu Abdulhaq Ibnu Atiyya ya rinka ambatan maganganun ainihin wato malaman farko waɗanda ake samo su da isnadodinsu a bisa yadda ya dace ya kawo su, to da tafsirin nashi ya ƙara armashi kuma da ya fi kyau. Fa innahu kathiran ma yanqulu min tafsiri Muhammad Ibn Jarir at-Tabari, wa huwa min ajalli tafasir wa a'zamiha qadran. So da yawa yana ɗibo maganganu daga tafsirin Ibn Jarir at-Tabari, wanda sanannen abu ne cewa Ibn Jaririn tafsirin shi na daga cikin manyan tafsirai mafi girman daraja. Thumma annahu yada'u ma naqalahu Ibn Jaririn an salaf la yahkihi bi halin. Zai ɗibo maganganun Ibn Jarir ko, amma kuma in ya zo daidai inda Ibn Jarir yake ɗibo maganganun salaf waɗanda zai ƙarfafi maganganun shi da su, shi kuma sai watsi da maganganun salaf ɗin anan, kuma baya ɗaga kai ya kalli waɗannan maganganun balle ba da labarinsu. Sai yake cewa wa yadhkuru ma yaz'umu annahu qawl al-muhaqqiqin. Ina son ku fahimci irin dama-damar da yake yi, ko kun fahimta jama'a? In ya zo ya ɗibo maganganun Ibnu Jarir, to in aka zo daidai inda zai ɗibo maganganun salaf, wanda kai in ka koma ka dubi waɗannan maganganun da ya ɗibo daga Ibnu Jarir, sai ka ga a ƙarshen su shi Ibnu Jarir ya biyo baya da maganganun malaman sahabbai da tabi'ai, shi kuma sai zare maganganun malaman sahabbai da tabi'ai ko sai ya kawo madadinsu da maganganun malaman ilmul kalam. Allah ya sa kun fahimci haka. Sharif Saleh yana yin haka a cikin littafin shi, musamman littafin shi da ya akan magana Allah na sama, ya nemi Malam Ja'far raddi, yana da wannan ɗabi'ar a ciki.
Sai ɗibo maganganu, maganganu, maganganu waɗanda yake zaka ce na malaman salaf ne, amma kuma in ya zo zai ɗaure su da maganganun malamai, sai kuma ya kawo maganganun malaman ash'ariya. Ina fata an gane. A cikin wannan imma akwai ganganci, to in ganganci ne akwai khiyana ilmiya kenan, akwai cin amana ilimi. Idan kuma kuskure ne da rashin faɗakuwa, wanda shine abin da ya bayyana daga shi wannan malamin Ibnu Atiyya Abdulhaq, to malamai ba su yarda da irin wannan, amma dai ba a zargin mutumin da ya akan cewa yayi ne da cin amana. Malam yake cewa wa yadhkuru ma yaz'umu annahu qawl al-muhaqqiqin. Idan ya gama kawo maganganun da ya ɗibo daga Ibnu Jaririn, ko ana jiran ya biyo baya da maganganun malaman salaf, sai kuma ya ambaci maganganun da yake riya cewa wai su ne maganganun ƙwararrun malamai. Wa inna ma ya'ani bihim ta'ifatan min ahli al-kalami alladhina qarraru usulahum bi turuqin min jinsi ma qarrarat bihi al-mu'tazila usulahum. Sai biyo baya da maganganu na malaman da yake riya cewa wai su ne ƙwararru gogaggu, amma fa ba wasu ba ne, yana nufin wasu malamai ne na ilmul kalam waɗanda suna tabbatar da tauhidi ne ta hanyoyin ƙa'idojinsu na ilimin mandiki da ilmul kalam, wanda ike iri ɗaya ne da ƙa'idojin ilimin da Mu'tazila suka tabbatar da nasu ƙa'idojin. Wa in kanu, ko da ike waɗannan ƙa'idojin da yake kawowa daga malaman ash'ariya, waɗannan ƙa'idojin aqraba ila sunna min al mu'tazila, sun fi kusanci da ƙa'idojin sunna fiye da ƙa'idojin da Mu'tazila suka gina. Lakin sai dai kuma fa yanbaghi an yu'ta kullu dhi haqqin haqqahu, haqqa haqqihi. Ya kamata kowane mai haƙƙi a bashi haƙƙin shi. Cewar bidi'o'in da ke cikin tafsirin shi ba su kai bidi'o'in da ke cikin tafsirin Zamakhshari ba. Ƙa'idojin da yake gina waɗannan bidi'o'i na fassara ayoyin sifat ba su kai waɗancan ƙa'idojin ba, amma fa har yanzu ba an tsarkake waɗannan ƙa'idojin nashi ba ne. Dole su ma a bayyana, sai dai kawai an tashi bayyanawa a nuna wa jama'a sun yi nisa daga sunna, amma dai ba su yi daidai da sunna ba. Kuma cewar nashi ya fi sauƙi fiye da na Zamakhshari ba yabo ba ne, sai dai tantance abubuwa ne don komai a ba shi haƙƙin shi na daidai da kuma haƙƙin shi na ɓata. Ina fata an gane. Wa yu'rafu anna hadha min jumlati tafsir alal madhhab, dan a san cewa wannan yana daga cikin jumillar mutanen da ga irin tafsirinsu a bisa irin wannan mazhabin. Malam ya ce fa hadhihi kalimatu khabirun bit tafsir wa usulihi wa mu'allafati tafsiri wa anwa'ihi. Kaji waɗannan zai su ne maganganun Ibnu Taimiyya, wanda yake ƙwararre ne game da sanin ilimin tafsiri, littattafan tafsiri da kuma tafsirin da kanshi. Wa amma aqidatuhu fi tafsirihi fi sifati fa Abu Muhammad ibn Atiyya Abdul Haq mu'awwilun Ash'ari. Dangane da aqidar shi dangane da ayoyin sifat ko, to gaskiya al-Imam Ibn Atiyya yana ta'awili kuma yana da aqida ta ash'ariyanci. Yudafi'u an ta'wil al-ash'ari, yana kare duk ta'awilin da ash'ariyawa suke yi, bima yarahu, da gwargwadon irin yadda yake gani shine daidai. Sannan wa yusammihi tahqiq, sai kuma ya kira wannan abun ta haƙiƙi. Haka Malam Sharif Saleh yake yi. Wato duk lokacin da ya zo cewa yanzu zai kawo maganan muhaqqiqin, to in ka ji yana cewa zai kawo maganan muhaqqiqin, kakka ɗauka muhaqqiqina as-salafiyin, a'a, lokacin zai koma zuwa ga ash'ariyawa ne waɗanda suka yi amfani da ilimi na ash'ariyanci wajen tantance wasu mas'ala, sai ya kira su al-muhaqqiqin. Haka Ibnu Atiyya yake yi. Wa tafsiruhu qad ikhtasarahu ath-Tha'alabi. Ath-Tha'alabi al-Jazairi ya ɗauki tafsirin shi ya ainihin mai da shi muktasar. Wa zakara ahamma ma yujadu fi tafsir Ibn Atiyya, kuma ya ainihin wato bayyana mafi muhimmancin abubuwan da ake samu a cikin tafsirin Ibn Atiyya na maganar lugha, na maganar ƙoƙarin tattaunawa game da ma'ana ayoyi da kuma tattaunawa cewa ba sa karo. Wa qad bayyana ma fihi min al-kalami alaihi falyarji ilaihi. Za mu dawo za mu tattauna dangane da tafsirin as-sa'a, ku kiyaye, as-sa'a labi da kuma as-sa'labi, su biyu ne daban-daban. Ina fata an gane. Allah maɗaukakin sarki ya taimake mu.
Da haka jama'a, kun ji bayani takaitacce dangane da abin da ya shafi tafsirin Ibnu Atiyya al-Muharrir al-Wajiz. Idan ka shiga cikin Jami'ar Bayero, musamman department na Islamic Studies, musamman dai a sani na, za ka samu daɗaɗɗun malamai waɗanda ke karantarwa yanzu. Na tabbatar in dai har suna nan, galibin sun kai professors ko doctors ko makamantansu. Za ka ji suna yaba wa tafsirin nan ƙwarai da gaske. Na minan nahiyatin lughawiyya ai babu laifi, amma minan nahiya al'aqadiyya da kuma tafsirin ayoyin sifat, fa huwa mu'awwil. Dan haka ba zai taɓa zama abin dogaro domin kyakkyawar fahimta ta tauhidi ingantacce ba wannan littafin. Ina fata an gane. Amma ya shahara, kamar yadda muka ce, shaharar shi ta kai kusan duk waɗanda suka rubuta tafsiri a bayan shi ko daga cikin mutaakhiril ash'ariyya wal mu'awwila, wallahi wa hatta salafiyyin, wasu igtarru bi shuhratihi, sun rudu da cewa ya shahara, sai suka ɗauka salafi ne. Don haka da yake galibi wasu ba zama za su yi su karanci tafsirin ko kuma su bibiyi ayoyin tauhidi ya yake karantawa ba, sai su dubi tafsirin kawai minan nahiya at-tafsiriyya wan nahiya al-fiqhiyya. To in suka ga yadda yake fassara ayoyi dangane da tafsiri a tafsirance, da yadda yake tantance maganganun fiqihu, kawai sai su hukunta cewa wannan yana daga cikin ainihin salafiyin. Musamman za su rudu a wani wurin, za su ji yana danganta shi Ahlus sunna ne. To amma da yake sanannen abu ne, ash'ariya suna cewa kansu su Ahlus sunna ne, har ma wani lokacin su yi da'awa cewa su ne ma asalin Ahlus sunna. To amma kuma a wannan munasabar ina da ita tuna muku ainihin wato waɗannan littattafan, jama'a, suna da matuƙar muhimmanci. Duk ɗalibin makarantar nan, bismillah, kar ya yi wasa dangane da waɗannan littattafan. Kun ga gashi, Manhaju Ahli Sunna wal Jama'a wa Manhajil Asha'ira fi Tauhidillah. Gashi nan, Khalid ibn Abdul Latif ibn Muhammad Nur. Wannan littafin mujalladi biyu ne, suna daga cikin littafan mu. Ka same shi ka karanta, zai amfanar da kai don ka gane gaskiyar lamari. In ana magana Ahlus sunna gar da Garko, to ainihin ash'ariya ba Ahlus sunna ba ne. Sannan ga wannan, Al-Asha'ira fi Mizani Ahli Sunna, naqadun likitab Ahli Sunna al-Asha'ira, shahadatu ulama al-a'imma wa adillatihim. Wannan Professor Faisal Aljasim shine yayi wannan littafin. Raddi ne yayi ga wani littafi da wani ash'ari ya rubuta, wai ya sanya wa littafin Ahlus Sunna Ash'ariya, shahada ko shaida da malaman al'umma suka bayar cewa Ahlus sunna su ne ash'ariya, ash'ariya su ne Ahlus sunna, kuma tsawon zamani. Gashi nan ainihin Jasim, Professor Jasim, shi wannan raddi gare su akan wannan ainihin barna. Allah maɗaukakin sarki ya kiyaye. Gashi kuma wannan, Mawqiful Mutakallimina min al-istidlal bi nusus al-kitabi was sunna عرضا ونقدا، تأليف سليمان ابن صالح ابن عبد العزيز الغصن. Wannan littafin gashi, shi kuma jimillan mutakallimin, ba wai ash'ariya kadai ba, domin tsakanin ash'ariya da mutakallimin ya kamata ka san akwai ɗan bambanci, akwai inda suke bambantuwa, akwai inda suke haɗuwa. Na dukkan ash'ari mutakallimi ne, amma ba duk mutakallimi ne ash'ari ba. Ina fata an gane. Yanzu mu'tazilawa mutakallimai ne, amma kun ga ba ash'ariya ba ne. Maturidiyya, kullabiya, dukkansu suna ƙarƙashin mutakallimuna ne, amma kun ga ba ash'ariya ba ne. Wato kenan in kun fahimce ni da kyau, ilmul kalam shine ilimin da yake rabita a tsakaninsu gaba ɗaya. Dukkansu suna amfani da ilmul kalam, kowannensu yana amfani da ilmul kalam domin tabbatar da irin aƙidar da yake a kai, kuma kowanne yana ɗiban ilmul kalam ne sai ya mai da shi shine kayan hujjar shi da gwargwadon yadda zai kare mazhabin shi. Saboda haka rawafid, 'yan shi'a, suna ɗiban ilmul kalam, mu'tazila suna ɗiban ilmul kalam, jahamiyya suna ɗiba, ash'ariya suna ɗiba, kullabiya suna ɗiba, maturidiyya suna ɗiba. Dukkansu kowannensu yana ɗiba dangane da tabbatar da usul ɗin shi, domin shi ne kawai abin da zai biya musu buƙata. Don in ka rabu da kafa hujja da zahirin Alkur'ani da sunna, to me za ka yi hujja da shi? To sai suka fake da cewa na'am.
Suna kyamar su yi hujja da falsafa, domin falsafa kai tsaye ilimi ne da aka samo shi daga Girkawa, Yunanawa da makamantansu. To shikenan, wai ita falsafa ce, an fahimta jama'a? Sai aka ba aka ɗan gyaggyara ta, aka ɗan gyaggyara ta, sai ta zama ilmul kalam. To da ta sake zama ilmul kalam kuma sai aka kai, to dai abin ya ɗan yi tsanani dai, bari a ɗan sake sassabe ta. Sai aka sassabe ta kuma sai ta zama mandiki. Duka dai wallahi tushe ɗaya ne. Ina fata an gane. Allah maɗaukakin sarki ya taimaka jama'a. Sai kuma wannan tafsirin shine Zadul Masir fi Ilmi Tafsir. Wallahi barin gaya muku fa'ida wannan darasin da nake muku ko na taɓa samun kaina a lokacin da zan fara yin tafsiri a masallacin Cikaji, a inda nan ne na fara yin tafsiri a sa a lasifika ko kuma makamantan haka, 1990, yau shekara 23. Da duk tafsiri da muke yi, ni da wasu ne waɗanda kawai suke ɗan zuwa su taru a gabana. To al'amari sai ya kai yau za mu fara tafsiri, duniya za ta ji mu. To sai na fara shiga cikin damuwa. Ina zuwa ina tatowa ne, sai in ɗan zo sai riƙe tafsirin Ƙurtubi ko riƙe wani tafsiri kamar yadda nake yanzu ɗin nan. A wancan lokacin zan iya ɗauko wannan tafsirin kai tsaye in zo in yi hujja da shi. To amma yanzu an zo inda za a rinka sa a lasifika, za a rinka rekodin, za a rinka kaza. Wannan sai ya buƙatar da ni dole in tsaya in samu wannan cikakken ilimin game da malaman nan. To amma kuma a lokacin ba mu samu littattafai irin wannan da za su sauƙaƙa mana, waɗanda su sun gabatar da bincike wanda mu za mu ɗora ne a kai ba. Kun san aikin da na rinka yi lokacin? In ina son in kwarzanta littafi ya zama mini hujja akan wata ƙadiyya ta fiƙihu, to amma ina so in yi da taka tsantsan don in cika zirma ƙafata, gobe kuma in zo in yi wata magana ta suka dangane da tauhidin shi ko aƙidar shi, a ga to ai jiya ga abin da na ce. Wallahi dole sai in zauna, sai in ga ina ayoyin da aka fi jayayya tsakanin Ahalus Sunna da Ash'ariya, sai in buɗo Ar-Rahmanu alal arshi stawa. Ko kun fahimta? Sai in ga in tsaya in yi karatun ta natsu, menene malamin nan ya ce dangane da wannan ayar, domin daga nan ne zan iya gane menene ittijahin wannan mutumin. Don in ban yi haka ba, ƙarshe in zo abin da zan kafa hujja da shi yau, mutumin nan ya yi ta haƙiƙi, na gama yaban shi, na gama yaba wa tafsirin kaf, gobe kuma a zo dangane da ire-iren waɗannan ayoyin sai kuma a ji na yi suka shi. To kenan ashe abin da yanzu ni nake muku, ina ganin ina sauƙaƙe muku hanya ne taran da Allah ya taimake ka za ka yi tafsiri. Yanzu aƙalla waɗannan irin tafsiran da muke ta lissafawa, to kawai a jimillance an faɗakar da kai wannan tafsiri tafsiri ne na Ash'ariya. Yanzu ba muna duban kima ba ne a tafsiriya, a kima a tafsiriya galibinsu sun iya tafsiri. Kima alfiqhiyya, kima al-lughawiyya bin nisba li lughati al-Qur'an, za a ce waɗannan mahirai ne, sun ƙware. To amma wajen tauhidin al'asma wa sifat, wanda wannan shi kuma karatu ne mai zaman kanshi a cikin tafsiri, wanda dalilin shi ne muka sanya wannan tafsirin na Sabilun Rashad, to kuma sai a ce wannan ba madogara ba ne. Har yanzu ina son ku gane muhimmancin da ya sa Taqiyuddin ya ware Ibnu Kathir, ya ce saboda shi yake ba da inaya game da tauhidi. Su waɗannan suna ba da inaya game da tauhidi, amma tauhidin Ash'ariya ba tauhidi ba ne, don haka ba za a iya itimadi da shi. Wannan ainihin tafsiri na Zadul Masir, jama'a, wato shi abin da yake cewa guzurin duk wani mai tafiya dangane da ilimin tafsiri, wato idan tafiya ta kama ka a cikin duniyar tafsirai, to ga guzuri. Wato abin da yake nufi da rubuta wannan littafin, wato tamkar shi wannan littafin in ka same shi, to zai ɗauko maka kusan ra'ayoyi na malaman tafsiri waɗanda kana son ka ji me wane ya ce, me wane ya ce, me wane ya ce, me wane ya ce, me wane ya ce. To kawai ka samu wannan kamar zai isar maka. Mujalladi 8 ne jama'a wanda muke da shi a makarantar. Mai mujalladi 8 ne ko 6, ina fata an gane. Na wa yake magana? Na za mu zo mu maimaita insha Allah. Ai in na zo ku yi haƙuri, zan maimaita mana.
Dangane da Tha'alabi da Tha'alabi, ina fata an gane, zan tattauna mana insha Allah. Ibn al-Jawzi wa tafsiruhu Zad al-Masir fi ilm at-tafsir. Tarjamatuhu: al-Imam Ibn al-Jawzi min a'lam al-qarn as-sadis, ishtahara shuhratan fa'iqa. Abdurrahman ibn al-Jawzi na daga cikin malaman karni na shida, ya kuma shahara shahara wadda yake ta kai matuƙa. Zahaba bi hadithihi rukuban fil mashriq wal maghrib. Mahaya, ɗaliban ilimi, 'yan kasuwa, masu ziyara sun ɗauki labaran shi sun yada gabas da yamma. Mutumin Bagadad ne. Bagadad cibiya ce ta ilimi, cibiya ce ta kasuwanci, cibiya ce ta thaqafa, cibiya ce ta diplomasiya. Na haka kusan duk mutumin da ya zo a wannan zamani sai ya samu labarin Ibn al-Jauzi. In gabas ya ko kudu ko arewa na duniya, sai ya je ya ba da labari. Ishtahara bi fasahatihi wa jaudati khitabatihi. Ya shahara yana da fasaha wajen bayani na baki da jawabi na rubutu. Yuqalu innahu kana yajtami'u fi majlisihi alafun nas. Aka ce yana wa'azi dubunnan mutane ke taruwa wurin wa'azin shi. Wasahama fil maktabatil islamiyya bi mu'allafatin qayyima fi mukhtalafil funun, wa lahu khibratun bisiyari wal hawadith war rijal. Ya yi gudunmawa ƙwarai da gaske dangane da rubuce-rubuce waɗanda a yau waɗannan rubuce-rubuce suna nan sun cika libraries, wato ɗakunan karatu na musulunci a fannoni daban-daban. Yana da ƙwarewa dangane da tarihi, sanin mazaje da sanin faruwar abubuwa na zamunna. Amma aqidatuhu fil asma'i was sifat, falladhi haka anhu ashabu madhhabihi annahu kana muttariban. Dangane da aqidar shi game da ayoyin sifat, haƙiƙa malaman mazhabarsu waɗanda suke tare da shi sun ba da labarin cewa yana da kwan gaba kwan baya, ba shi da tabbatuwa akan ash'ariyanci ne ko kuwa salafiyanci. Don haka fayathbutu ko fayuthbitu ba'd as-sifat wa yu'awwilu ba'daha. In ya zo wasu sifofin na Allah ya ta'awilin su, wasu kuma sai ya yi ainihin tabbatar da su. Qala Shaykhul Islam Ibn Taymiyya kama jaa fil Majmu', Ibn Taymiyya ya ce anna Abal Faraj nafsahu mutanaqidun fi hadha al-bab. Ibn al-Jawzi shi kanshi da kanshi ko to me wa kanshi tufka da warwara ne dangane da wannan ainihin mas'alar. Allah ya kiyaye. Na'am. Lam yathbut ala qadamin nafi wala ala qadamin ithbat, bal lahu min al-kalam fi al-ithbat nazman wa natharan ma athbata bihi kathiran min as-sifat allati ankaraha fi hadha al-musannaf. Kafafuwan shi ba su tabbata wajen korewa yake dangane da siffofin Allah ko kuwa tabbatarwa yake ba, sai dai zaka ga yana da rubuce-rubuce waɗanda ya su masu ɗimbin yawa a waƙe da kuma rubuce-rubuce a rubuce waɗanda ya tabbatar da wasu siffofi masu yawa a wasu wurare. Amma a cikin wannan littafin nashi Zadul Masir kuma duk sai zo ya inkari. Fa huwa fi hadha al-bab mithlu kathirina min al-kha'idina fi hadha al-babi min anwa'in nas. Irin su ɗaya da sauran dai, irin yadda su Qurtubi suke, da yadda zaka ga su Shaukani suke, da yadda wasu malamai suke. Nan kaga ya tabbatar, nan kuma sai kaga ya lankwashe, can kuma sai kaga abin da ya rikice mishi. Yuthbituna taratan wa yanfuna ukhra fi mawadi'a kathira min as-sifat. Wani lokacin kaga sun tabbatar da wata siffa ta Allah, wani lokacin kuma sai kaga sun ainihin wato yi ta'awili. An fahimta? Kama huwa halu Abil Wafa Ibn Aqil. Haka Ibn al-Aqil, akwai wani babban malami Bahambale wanda ya taɓa rubuta wani littafi ɗaya mujalladi 100 na fannoni ne daban-daban. So zaka ji malamai suna yaban shi wajen fiqihu, wajen hadisi, wajen tahqiqin abubuwa, amma in ka zo ɓangaren abin da ya shafi sifat, to za ga yana da ruɗani wanda har ake kwatanta Ibn Jauzi da wannan ruɗanin irin nashi wa Abi Hamidin al-Ghazali. Haka nan Ghazali ma. Waɗannan maganganun duk Ibn Taymiyya ya faɗe su a mujalladi na 4, shafi na 169 a cikin ainihin littafin shi mai suna Majmu'ul Fatawa.
Sannan waja'a fi Shadharat adh-Dhahab libn Imad al-Hanbali, qala Ibn Rajab al-Hanbali fi Ibn al-Jawzi: نقم عليه ko نقم عليه جماعة من مشايخ أصحابنا وأئمتهم ميله إلى التأويل في بعض كلامه. A cikin littafin ainihin wato Shazaratu Zahab na al'imamu Ibn Imad al-Hambali. An fahimta jama'a? Shazarat, wani ya ɗan miƙe da Allah ga ta ce ya ɗauko mana jama'a. Shazarat na ƙarshen na a'a, eh, ita ce ko? Eh, ita ce, yawwa. Bismillah. Ɗauko kowanne kawai. Wannan littafin duk wani bahambali da kake neman tarihin shi to za ka samu. Shazaratu Zahab fi Akhbari Man Zahab na al-Imamu Ibn al-Imad, Allah maɗaukakin sarki gafarta mishi, Abdul Hayy ibn Ahmad ibn Muhammad al-Akbari al-Hanbali Dimashqi. Wannan littafin in ka karanta tarihin Ibn al-Jauzi, ka nemi tarihin Ibn al-Jauzi a cikin wannan littafin, za ka ga inda al-Imam Ibn Rajab aka ɗauko cewa daga cikin malaman mazhaba Hambaliya sun tuhumi Ibn al-Jauzi da cewa yana karkata zuwa ga ta'awilin ayoyin sifat a cikin maganganun shi. Washtadda nakiruhum alaihi fi zalika, kuma suka tsananta zargi akan shi game da haka. Wala raiba, mala ya ce babu shakka, anna kalamahu fi zalika muttaribun mukhtalifun, wa huwa wa in kana muttali'an ala al ahadith wal athar. Ba shakka Ibn al-Jawzi yana da maganganu masu tufka da warwara, ko da ike yana da ilimi mai yawa game da hadisai da maganganu malaman farko. Falam yakun yahullu shubhal mutakallimina wa bayani fasadiha. Amma in ya zo maganganun masu ilmil kalam da ash'ariyawa dangane da mas'alar sifat, baya amfani da waɗannan hadisan da waɗannan atharan, ya bi yana warware, yana raddin ire-iren waɗannan shubuhohi na mutakallimi. Wa kana mu'azziman li Abil Wafa ibn Aqil, mutabi'an li akthar ma yajiduhu min kalami. Yana da yawan girmama Ibn Aqil, yana da kuma yawan ta'asirantuwa da mafi yawancin maganganun shi. Wa in kana qad radda alaihi fi ba'd al masail, ko da ike shi da kanshi Ibn al-Jawzi fa yane wa al-Imam Ibn Aqil raddi a wasu mas'aloli. Wa kana Ibn Aqil bari'an fil kalam, amma fa ya kamata ka san cewa shi kuma Ibn Aqil ya kware a cikin ilmul kalam. Walam yakun lahu walam yakun tammal khibra bil hadisi wal athar, amma wajen abin da ya shafi hadisi da atharai ba shi da cikakkiyar kwarewa. Falihadha yattaribu fi hadha al bab, dan haka ake samun yana da tufka da warwara a cikin wannan babi na al asma wa sifat. An gane? Wa tatawalawwanu fihi atharuhu, haka kuma irin yadda ittirabi, irin yadda kaduwar yayi nan yayi nan, sai ta zama launi launi. Wa Abul Faraj, to kaga Abul Faraj tabi'un lahu fi hadha talawun, saboda Ibn al-Jawzi shi ma bin Ibn Aqil yake. To sai kaga in Ibn Aqil ya karkata nan, shi ma sai ya karkata. In Ibn Aqil ya yi ittirabi ya kadu, shi ma sai kaga ya kaɗu, saboda kawai ya makale mishi ne. Wa qala Ibn Qudama kama fi Dhail Tabaqat al-Hanabila. Hakanan kuma al-Imam Ibn Qudama ya faɗi, magana tana nan a cikin Dhailu Tabaqat al-Hanabila. Tabaqatul Hanabila jama'a, wadda Alqadi Alfarra ya rubuta ta, Abu Ya'la. Ibn Rajab sai ya yi mata zail. To zail ɗin kawai mujalladi huɗu ne, tana nan muna nan da ita a makarantar nan. Zail ɗin za ku ganta daga nan ƙasa ƙasa nan, yana nan jan bugu haka. To in ka duba wannan littafin a mujalladi na farko, shafi na 415, cewa ya kana Ibn al-Jauzi imama asrihi illa annana lam nartadi tasanifahu fi sunna wala tariqatahu fiha. Babu shakka Ibn al-Jauzi a zamanin shi babban malami ne, jagora a ilimi, sai dai wallahi littattafan shi dangane da abin da ya shafi sunna da aƙida, to ba mu amintu da su ba. Haka kuma hanyoyin da yake bi wajen abin da ya shafi sunna, aƙida, to gaskiya hanyar ba ingantacciya ba ce. To kagan kana karatun tafsirin nan nashi, kaji wannan ita ce shaidar da aka bayar a kan shi ko? Ba a fa fara magana ma dangane da tafsirin shi ba. To dukkan mutum in aka siffanta shi da wata aƙida ta gari, Ko gurɓatacciya ko mai kuskure ko, to ka sa rai kuma za ta yi tasiri a kusan dukkan littattafan shi, saboda fiƙihunka na da alaƙa da aƙidarka. Ko kun fahimta jama'a? Allah Maɗaukakin sarki ya taimaka. Malam ya ce wallazi yarji'u ila tafsirihi yara anna Ibn al-Jawzi baina madhhab al-mu'awwila wa madhhab al-mufawwida. Wanda duk ya koma cikin wannan tafsirin na Zadul Masir ko, zai fahimci cewa gaskiya Ibn al-Jawzi ko, watan gaririyar da yake ma yana watan gaririya ne tsakanin mazhabi na masu ta'awili da kuma mazhabi na masu tafwidi. To mazhabin masu ta'awili shine a ce Arrahmanu alal arshi stawa, sai ce Allah mai rahama ya daidaitu a saman al'arshi. Abinda ake nufi daidaituwar rahama shi ko daidaituwar ikon shi. To yanzu ya yi ta'awili da cewa Allah ne ake so a tabbatar da cewa yana sama, sai ya ce a ikon Allah ne a sama. To ta'awili kenan. To wannan sai a kira shi mu'awwil. To mufawwid fa, shi tun farko sai ce ya fawwala al'amarin wannan aya, ba zai ce komai ba. Da haka duk wanda aka ja mishi aya yana tafsiri ya ji an ce Arrahmanu alal arshi stawa, ya ce ban faɗa ba kuma ba zan faɗa ba, to mufawwidi kenan. Wato gaba ɗaya ya fawwala magana dangane da ayar, shi ba zai komai ba, sai ce ya fawwala al'amarin ga Allah. To fawwala al'amari ga Allah dangane da ayoyin sifat, to wata aƙida ce mummuna mai zaman kanta, ba aƙida Ahlus sunna ba ce. Domin Ahlus sunna ba sa fawwala ayoyin sifat, suna fassara su, suna fitar da ma'anonin, to sai su fawwala kaifiyar. Ina ta gaya muku wannan ne don ku fahimta. Arrahmanu alal arshi stawa karatun kenan. Fassarar fa sai su ce Allah mai rahama ya daidaitu saman al'arshi. Ma'anar fa sai su ce wannan ayar dalili ce akan Allah yana sama. Sun fitar da ma'ana. To yaya ike a sama? Sai su ce wannan kuma Allah shi ya kaɗaitu da sani. To sun fawwala kaifiya, amma sun bayyana siffa da ma'ana. Malam yake cewa fatarahu filistiwa, idan ka zo dangane da istiwa'i ko, sai ka ga Ibn al-Jauzi yahki ijma' as-salaf ala qira'atil aya faqat. Kun ji ko? Yace malaman salaf sun yi ijma'i akan karanta ayar kawai, walam yazidu ala zalika. Sai ce wai malaman salaf daga karanta ayar ba su kara akan haka ba. Watarahu fi baqi sifat, to sauran siffofi kuma fa sai ka samu yu'awwilu, yana ta'awili. Wa rubbama istadalla li ta'wilihi bima nuqila an al-imam Ahmad fi ta'wili sifati al-ityan wal maji. Kai, wani lokacin fa ka ji in yi ta'awilin wata siffa ko, sai ka ji har ya ɗauko magana Imamu Ahmad yana hujja da ita. Ka ji zalunci a wajen kafa hujja. Haka za ka ga Sharif Saleh yana ɗibo maganganu na ta'awili nasu na Ash'ariya, amma sai ka ga yana komawa yana hujja da cewa ai Ibnu Taimiyya ma ya faɗa haka. Sai je datso wata magana da Ibnu Taimiyya ya tafi ma'aradi kalamin a cikin wata magana, ko kun fahimta? Sai ya ɗauke ta sai ta zama hujja. Kamar me? Fawailil musallin. Sai wani ya zo ya ce maka ya Qur'ani ma Allah ya ce masu sallah yan wuta ne. Dalili sai ya ce maka Allah ya ce fawailil musallin, sadaqallahu azim, kuma Allah gaskiya ya faɗi, ya ce azaba ta tabbata ga masu sallah. To yanzu don Allah wannan ba ma'aradi kalamin ba ne? A cikin wata magana ce da Allah yake magana dangane da wasu masu sakaci da sallah, wasu nau'i ne, ba duka masu sallah ba, amma da ya tashi sai ya hukunta masu sallah gaba ɗaya. Ko kun fahimta? Kenan Allah ya umarni da ai sallah, kuma Allah ya ce zai azabtar da masu sallah, a bincika. Allah ya sa kun fahimta. To shine sai malam yake cewa zaka ga yana da irin waɗannan ɗabi'un. Wa sanubayyinu insha Allahu kadhiba zalika, za mu bayyana ƙarya haka. Ƙarya yi wa Imamu Ahmad. Imamu Ahmad a ce dangane da maganar sifa ta itiyan, yauma ya'ati rabbuka wa ja'a rabbuka maje, waɗannan siffofin da Imamu Ahmad ya tabbatar kuma a yi ta'awilinsu, kuma sai a ce wai akwai dalilai daga Imamu Ahmad. Malam ya ce za mu bayyana haka insha Allahu ta'ala. Mimma wa ko sai yake cewa nakalan an Ibn Taymiyya fil kalami al-Qurtubi.
A inda Ibnu Taymiyya ya zo yana magana Qurtubi, wa mimma yadullu ala annahu kana la yara madhhab as-salaf fil ithbati ma dhakarahu fi Sayd al-Khatir. Bari ku ji magana da ya faɗi a cikin littafin shi Saidul Khatir, wadda za ta nuna maka cewa Ibn al-Jauzi bai ɗauki aƙida ta irin salaf ba. An Ibn Abdulbarri, ya kafa hujja da cewa Ibn Abdulbarri daga gare shi ya samo ta a cikin shafi na 97 a cikin Saidul Khatir. Qala, ya ce, walaqad ajibtu li rajulin andalusi, ka ina mamakin wani mutumin ƙasar Andalusa, yuqalu lahu Ibn Abdulbarr, wai ana ce mishi Ibn Abdulbarr, sannafa kitabat Tamhid, wanda ya sharhin Muwaɗɗa ya sa wa littafin At-Tamhid, fa zakara fihi hadithan nuzuli ila sama'i dunya. Ibn Abdulbarr ya bani mamaki da ya ambaci hadisin cewa Allah na sauka daga sama ta bakwai zuwa sama ta duniya. Faƙala, sai wai Ibn Abdulbarr ya ce, hadha ya dullu ala anna Allah ta'ala alal arshi. Wannan hadisin na nuna kenan Allah ya tabbata yana al'arshi. Li'annahu laula zalika lama kana liqawlihi yanzilu ma'ana. Domin da Allah ba a saman al'arshi yake ba, to da Annabi ya ce Allah na sakkowa, to da cewa yana sakkowa ba ta da wata ma'ana inda ba a sama yake ba. Jama'a, kun ji ba? Sai ya ce, wa hadha kalamu jahilin bi ma'rifatillahi azza wa jalla. Wannan maganar jahili ce wadda bai san Allah ba mai buwaya da ɗaukaka. Li'anna hadha istaslafa min hissihi ma ya'rifuhu min nuzulil ajsam. Domin wannan mutum Ibnu Abdulbar ya fassara wannan aya ne ga abin da yake cikin kwakwalwar shi tun da na sanin yadda jukkuna ke sauka daga sama zuwa ƙasa. Don haka faƙasa sifatal haqqi alaihi, da ya tashi sai kiyasin siffar Allah da siffar jukkuna waɗanda ke iya sauka. Kun ji raddin da yawa Ibnu Abdulbar. To wannan kuma yake tabbatar maka da salafiyancin Ibnu Abdulbar ko? To wannan zai nuna maka kuma muhimmancin wannan karatun, domin ina tsammanin daga shekara 15 zuwa yanzu ka daɗe kana jin ina hujja da littafin Saidul Khatir. A to amma kuma wajen nahiya ta aƙida ka ji ɓarnar da ke littafin. Ashe yana da kyau gobe ma dai a koma a dubi kuma littattafan wa'azi game da nahiyar tauhidi. Yanzu nan ana duban littattafan tafsiri ne minan nahiya al'aqadiyya, min nahiyati al-asma'i was sifat ma fa kawai al-asma was sifat. Don wallahi kuma in aka koma maka ɓangaren abin da ya shafi tauhidi na ibada ko wani tafsirin ba za ka sake karanta shi ba, don wani tauhidin za ka ji akwai shirka a ciki. Wani tafsirin, afwan ma, wa alaikum salam, afwan. Mala ya ce, wal khulasa, a taƙaice je, anna Ibn al-Jawzi yamilu ila ta'wil. Ibn al-Jawzi kawai yana karkata zuwa ga ta'wili, wa yara annahu min a'immatil asha'ira fayansuru madhhabahu kama huwa wadihun fi tafsirihi. Kuma yana ganin kanshi a matsayin jagora daga cikin jagororin ash'ariyya wanda yake taimakawa mazhabin shi kamar yadda abin ya bayyana ƙarara, ku kiyaye, ƙarara a cikin tafsirin shi. Malam ya ce, wali Ishaq ibn Muhammad Abul Fadl al-Alafi risala qayyima bahatha fiha libn al-Jawzi yubayyinu lahu fiha inhirafatihi wa ittirabihi fi ta'wilihi lisifat. Yace akwai wani malami a cikin malaman nan na zamanin nan mai suna Malam Ishaq dan Muhammad Abul Fadl Al-Alafi, ya rubuta littafi ɗan ƙarami haka, yana bayyana irin karkacewar da Ibn al-Jauzi da irin ruɗani da tibka da warwara. Ina fata an gane, jama'a. A'a, ba mu'asiri ba ne malamin, daɗaɗɗen malami ne. Yana bayyana irin waɗannan abubuwan na ainihin wato Ibn al-Jauzi, ina fata an gane, fi ta'awilihi lisifat, game da irin ta'awilin da yake wa siffofi. Wa qad naqalnaha, wannan littafin mun ciro shi min Tabaqatil Hanabila, a cikin ainihin wa daga cikin littafin Tabaqatul Hanabila Fi kitabina, a cikin littafin mai suna Al'aqidatu Salafiyya. Zan ɗauko muku littafin Al'aqidatu Salafiyya ɗin ta Malam Migrawi, sai na dubo ta jama'a. Amma kuma tun da dai ya faɗi shi ma inda ya samo ta a cikin tabaqat ne na ainihin Hanabila. Ina jin ko shekaran jiya na ga littafin ko bayan wannan. Za dai mu dubo shi Allah so kwata ya mu duba. Ina fata an gane ko. Ikon Allah, haka dai littafin su. Ana neman wani sai a ga wani da aka daɗe ana neman shi. Tun da ba a tsaya an tsara. An gane ko? Littafin Malam Migrawi, Al'aqidatu Salafiyya. To wannan kuma Tabaqatul Hanabila jama'a. Zan yi ƙoƙari a zaro Tabaqatul Hanabila ɗin, sai a ciro wannan risala a ciki. Wannan yana daga cikin abin da wasu malamai suka yi. In ya zo rubutu akan wata matsala, sai ya samu wani ya ɗan yi rubutu mai kyau ɗan ƙarami ko, madadin ya ɗan yi ishara kawai sai kwaso littafin sai zuba a cikin babban littafin shi. Wai komai daɗewa wannan ɗan ƙaramin ya ɓuya a nan kenan. Allahu akbar. Tsarki ya tabbata ga Allah. Allah ya kiyaye. A nan za mu saurara insha Allah, muke cewa subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Alhamdulillah.